Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji.
Ba ke son komai? Wallahi dai ban so kika banna a dandali ba, kika banni kaɗai. Saboda na ji daɗin soyayyar da ke sosai da cikin.
To ai kai ne baka gajiya da hira, ni kuma jiya bacci nake ji da wuri, shi yasa kawai na dawo.
Malam, lafiya? Ka zo kana na busa mana hayakin sigari? Wannan irin iskanci ne, dama akwai irin wannan iska gidanku? Wannan ai tambadanci ne da raina hankali. Eh?
Baban nawa zaka ce wa ɗan iska? To babana ne wannan, ka san me kake, ka gane?
Bintalo, ashe za ki iya min aiki ko a filin yaƙi? Durun uwaka. Ni za ka gaisar? Wannan na wajen waye ne, me ka zo kai?
Na zo gurin ta.
Abi ka iskanci. A Legas irin iskancin da muka ya wuce wannan. ‘Ya'yana a Legas ma su ya zane ka na banza. To me ba zan gaya maka? Na yi da a Legas. Na gaya maka. Ha? Ka ga iskanci? Ba irin iskancin da a duniya ban ba. Na yi daduro, na yi zaman baca, na yi solo, na yi menene a duniya. To me ban ba?
Dole dole kayan gwaiwa, ɗana gani uban zai ɗauka, boka ba zai kama malam ba, shi malam ba zai kama Allah ba, Allah shi ke kashe mu zai raya mu, Allah mai maganin abokin gaba, azo makanatin zo izin. Allah Ubangiji na roƙa ya jalla rabbana mai samai. Ai wannan kiɗa kiɗan yaƙi ne, ai wannan kiɗa kiɗan manya ne, wallahi ba kiɗan yaro ba. Ai yaro ba za shi ɗan waƙa ba, baban shi ma ba zai ɗauka ba. Ai dole dole kayan gwaiwa, ɗana gani uban zai ɗauka. Ai boka ba zai kama malam ba, shi malam ba zai kama Allah ba.
Ni a rayuwata da ke gani, babu wani abun kunya a duniya ni da nake so idan kare ni. A kowane lokaci so nake ma a ce na yi abun kunya.
Kowa ya fake da ɗan kanzo ya ciko da ƙozo girman diya idan ya
Kai! Ba na son kallo, ba na son munafurci. Ka wuce mu wuce. Me amfanin kallon mu? A kan kallo ni
In bariki ta kai har ta huda hanji.
Ɗan sa
Rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Tsuntsu kukan gida na
Kwanan da ba za a buɗe gidan karuwa garin nan.
ciko da ƙozo girman diya idan ya zo sai ka shirya.
Gidan karuwa zan buɗe sabo kau da baki ke ce best lady alƙur'an. Ke!
Zan gayyato ragowar ƙawayen nawa.
Duk sabuwar karuwar da ta zo garin ke za ki rinka an san lasisin ta.
Ina yin ka, ina yin ka, over. Sakan mana kiɗan nan.
Goje. Me faru ne haka na ganka?
Yanzu kuna garin nan ake taɓarɓare? A ce mato da Jatau a gidajen suke kakaruwai su kwana da su? A ce ba a bambanta matar aure da karuwa cikin gidan? To liman za mu ɗau mataki. Tunda ku kun kasa komai liman.
Goje, kada a yi haka. Wannan matsala fa ta Mato da Jatau, mu ma matsalar na damu. Musamman ma ni. Ni da na ɗauko aiki na ɗora wa kaina, na ce lallai sai na gaya musu abin da Allah ya ce da manzonsa.
Haka ne liman. Tun ba ma garin nan muke ta jin raɗe-raɗin abin da yake faruwa, to yanzu gashi mu mun dawo garin. Tun da yanzu mun shigo cikin garin, Mato da Jatau kowa zai shiga taitayinsa liman.
Ku yi haƙuri.
Sai mun ɗau mataki.
A'a, kar a yi haka. Saboda yanzu ina aka tunzura su, tunda ai ba wai gari ba garin zamu yi wa ba, addinin musulunci zamu yi wa. To yanzu in muka za mu tunzura su su bar garin, inda za su koma ma da za a je a ci gaba da aikata aika aikan ne. To gwara suna gaban namu, suna yi a nan muna addu'a har Allah ka ƙarshen abu.
To ai liman ba sai sun bar garin da wani sassan na jikinsu da za su iya shegen ba. To liman yanzu kawai yanda za a yi, a ban mu za mu kora su, mun san yanda za mu yi da su su bar garin gabaki ɗaya.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, za mu ci gaba da gaya Allah insha Allah kuma. Ba da ɗan ƙaramin lokaci, ai Allah maji roƙon bawansa ne. Muna roƙo, kuma muna da yaƙinin Allah ya amsa.
Gaskiya ne liman. Allah yana tare da mai haƙuri. Na karɓi nasiyarka. Amma fa muna jira.
To ai haƙuri.
Na barka lafiya.
Gaskiya ne.
Sai an jima.
Yawwa. Ba lafiya Goje. Kaga waɗannan yara, waɗannan mutane ba su yi hankali fa. Al'umma ma za su ɗauki mataki daga hannunsu. Mutane fa sun tunzura suke yi. Allah ya shirya. Allah ya shirya.
Ala ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A dole dole kayan gwaiwa, ɗana gani uban zai ɗauka, boka ba zai kama malam ba, shi malam ba zai kama Allah ba, Allah shi ke kashe mu zai raya mu. Allah mai maganin abu.
Lafiya.
Sirkan zamani.
Ina ruwanka da wuni na wai? Ba za ka gaida yarinyar mu ba? Kai! Wannan yarinyar mu ce tun a Legas. Uwarka ce ita ma.
Ni ba uwa ta ce.
Ai yaro bai a bai san bai gane ki bane.
Ya fake da ɗan Zo girman diya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji.
Ala ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A dole dole kayan gwaiwa, ɗana gani.
In bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Tsuntsu kukan gida na su shi ɗan yake ji, basu bayar masu kai sun zo don su karɓa.
Allah shi ke kashe mu zai raya mu, Allah mai maganin abokin gaba. Azo makanatin zo izo.
Samu nama mai waciya ka zubo mana.
Na nawa za a zuba?
Na jaka.
Na jaka.
Eh.
To yayi daidai a daidai. A ba za a sa ba, ai jaka ce hajiya, ina jaka za a sa musu hada gudasa.
Nama he Lagos.
Kai ya sa.
Ka ci na biri, ka ci na jaki.
Daɗi ne kuma da na alade fa.
Ga araha.
Ga araha tsiya. Yawwa.
Ta ɗan matan nan ya iya nama.
Ruwan sha fa.
Wai akwai ruwa kuwa?
Ruwa, okay, ruwa, okay.
Kai! Yala nan! Wannan ruwa! Yala! Yala! Akwai wusuki!
Giya kenan ai. To ai.
Yalla bai, nan mu ƙasar musulmi ce. Ba a sai da giya a nan ai.
Kai kaji ba. Mu arra ne?
To mu dai a iya sanin mu nau'in mutum 10 Allah ya tsine saboda giya. Saboda haka kaga mu giya ai ba ma ta'ammali da ita ai.
Maza cire mu daga musulunci da wuri.
Surkan zamani murja ne, Duniyar Ɗan Auta TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a assalamu alaikum, ga wata dama da kuma sanarwa ta musamman ga ku masoyanmu masu bibiyar mu a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV.
Kan ce nake ban ruwan nan.
Gobara ce in ta kama a gidan.
Ta kama! A Duniyar Ɗan Auta TV ne kadai za mu riƙa kawo muku wannan sababbin shirye-shirye wanda
Lafiya? Me ya faru? Wai lafiya malam?
Ta kashe ni.
Me ta maka?
Ko? Ruwan zafi yana mana sai ka sai ta
Wa? Ai na san da
Ɗan Auta Comedy Collections. Ina masoya Ɗan Auta, sai ku yi dafifi ku yo dandazo domin ga wata dama ta musamman wanda aka ware domin ku masoyan Ɗan Auta.
Waye wannan?
Aljani, aljani ne.
Duniyar Ɗan Auta TV, a nan ne kadai za ku samu sababbin collection na comedy, wato wasannin barkwanci na ban dariya.
Wannan ka gama ne ka je ka tafi da su. Zo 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 zo. Sai ki sa alama.
Me zan siya a ₦50 ya tuwo da miya mai gida?
Caje ni. A sai ki caje ni, in kin ga kuɗin da na hana ki sai ki ɗiba.
Ai wannan can ƙasa zaka bas, in ka gama da nan sai a ɗiba sai a je a lissafi a can.
Habu?
Ke, idan za ki kama gaban ki, ki kama gaban ki.
Har ki wace ce har za ki shiga tsakanin da shi?
Ni kike ce?
Sai da na gaya miki, sai da na gaya miki, jama'a ku taimaka ku garuwa.
Fina-finansa irin na baya na yanzu har da ma wanda ake damawa da shi kamar su Direban Ɗan Sahu, Auren Yaro.
Ce yau za a saka tala a wata.
Tsakani da
Asiri yau ya tono. Allah ya tona muku asiri.
Wala kana sosawa, kana sosawa ta zube, kana sosawa.
Ɗan Auta Kwarto, Rashin Sani, Kowa ya Maka Kankara, Matar Wada, Maganin Ka Kenan. Ho ho ho, don haka masoya Ɗan Auta sai ku yi dafifi ku yi dandazo.
Ina faɗa mai ni matar aure ce, yana gaya min wani "I love you, I miss you."
Mala, ya kake neman kunna mashin ne baka ban canji na ba?
Ban ba ka zan cinye ma canjin ka ne.
To na gane ta kaina baka ci banza ba wallahi.
Malam.
Waya cikin In ba hina su da kai ba shege nake duka na rantsi.
Kawai ka tsaya.
Billahi lazi ko nan unguwa ya ce mu unguwan nan na rantsi da Allah sai na kusa kashi ka.
Lalla gafara can. Ni in baki ₦9,000 ba shinkafa zan siyo ba. Ba taliya zan siyo ba, ba makaroni ba, ba mai ba, ba magi ba. In ɗau ₦9,000 san kyalkyal in baki ko da za ku yi anko na ƴan uwanku. Amarya, taɓa ce in baki 3,000. Tsarin nan ma da na yau naku saboda Asaba ne.
Wani ka tara wai sai ka ce wasu shafaffu da mai, wai kana ta wani ba mu umarni a kasu, to sai dai ita ta bi ni amma ba zan bi ba.
Karki musu rashin kunya.
A ni zan bi, ai ni zaman aure nake zan bi.
Kuma ki ce zaman dadiro.
Ke yi min shiru.
Ai ban ce ba.
Igiya auren ki fa tana sarina cin ta fa.
To ai ni na zama karfan kafa sai haƙuri.
Daga yanzu kun fara gane wace ce fitsararriya cikin ku.
Ka aje riɗa riɗan mata a gida ashe mu ba mu sani ba.
A wahala ba. A wahala a haƙuri ba. Ba haƙuri yake yi da ke ba. Ba haƙuri yake da ke ba.
Wayo Allah na.
Ba
Kowa takarda tana an ce ka sake mu.
Zan yi bayani. Zan yi bayani.
Da zarar mun saki wannan shiri zai zo muku kai tsaye Duniyar Ɗan Auta TV, a nan ne kadai za ku ga sababbin shirinsa har ma da na baya. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Sanan ba wai.
Namban waya kuma?
Rage ne biki san yanzu globalization sun canja tsari ba. Dole sai ka sa number wayar ka sannan a ga ina za a shiga, a shiga inda za a shiga a sa maka wannan waƙar ko fim ɗin.
Oh, yanzu na fahimta. Ai sai kai mun bayani dalla dalla.
Mahaifina hamshakin mai kuɗi ne. Yana aiki da kamfanin Tata Mai. Na fito ne ba don komai ba, kawai sai dai in samu true love. Kuma da na ganka na ji daɗi sosai. Tun da na ganka na ji ina son ka.
To naira 70 muka yi da ke kuma shi kenan sai ki ɗauko naira 1000 ki bani dan tsaba ke mai da ni wani ban san abin da nake yi ba.
Ban gane ba.
Kawai na cinye.
Allah ya isa.
To Allah ya sakin yi akan 1000.
Zai tafiya da sassafe zai cika wandonsa da iska. Kai kuma kaga sai ka zo ka baje kolinka.
Okay, ina. Ha ba a ina. Wallahi ba zan habba zan shiga wannan kwata ba. Wannan mugun wankan kwata nan malama fito da Allah gafara karasa a ƙasa.
To ai ba haka muka yi da kai ba.
Sai mun yi.
Muka yi da kai ba.
Sai mun yi.
Wanda zai kani nan wajen naira 50 nake ba shi.
Dalla gafara can da Allah bala, dalla gafara can da Allah.
Wannan matarka ce ko?
Eh, kware kwa.
To tana ƙarar ka. Akan in ka fita tun da daddare ba za ka dawo gida ba sai da safe. Kai a taƙaice ma ta ce ba ta yi da kai ba ma farawo ne kai.
Eh, abin da ta faɗa gaskiya ne.
Haba dan Allah dan Annabi. To, nan.
Aike ni.
Ba fa ya ka riƙe ni ba, ba fa ya ka riƙe ni ba.
Kaga da abin da suke so ka kawo musu.
Duniyar Ɗan Auta TV sai ku subscribing ku danna ƙararrawa. Wannan shirye-shirye zai so zuwar muku ne shekarar 2021 da za mu shiga. 1 ga watan Januwari, 3 ga watan Januwari, 9 ga watan Januwari da ma dai sauransu misalin ƙarfe 8 na dare. Duniyar Ɗan Auta TV ku yi subscribing ku danna ƙararrawa. Tashar mu taku ce.
Ga baki, ga gida wallahi ga gida.
Ba ƙoshi ba wallahi ba.
Kana hauka ne? Ajiye abincin nan na ce.
Ka ji ƙarfin hali.
Kai ne? Kai ne?
Ba ki gaya musu ba? Wallahi ni ne Alhaji.
Kai ne.
Ita ai rayuwa haƙuri ake komai. Kuma idan rai ya ɓaci hankali sai a shiga sacin, sai a yi sacin ɗin.
Duniyar Ɗan Auta TV.
Bullalo bullalo. Bullalo. Masoyin gina ala.
Masoyina Ada ina zuwa.
Wallahi Ada nake nema. Ada. Tabbas. To ai ni din ma Adan take nema. Hayya.
Kurtu yassa kofur yassa wannan garin ba bacci muka zo ba.
Moshi nan ga moshi nan.
Kai kai kai. Kai gajiya.
Kurman So.
Ke sani Ada. Na min talolo. An buga an ban mu ikon Allah.
Kai dan ubanka ka rabu da ita aka ce.
Ina Ada. Ina Ada nace. Ina Ada. Ada Ada.
Yana nan yana nan.
Kurman So.
Bala yana neman ka.
Kai yake nema.
Ni? Don yana ina.
A to ya sani. Kai nan ni nan.
To ka je ka gani.
A love story between two enemies that make diversion of origin. Kurman So.
Ya kamata ka cire yaran nan daga cikin gabar da muke da kai.
Ina taɓa ganin masifa irin wannan? Ubangiji ce Allah ba ya suna oni zan waɗa.
In ba kai ba sai rijiya.
Ke! Ba wanda yake sona Allah da bin talauci.
Kurman So. Idan ka ji ana sato kasa katsi ta afku ba cinya ba kafar baya.
Ina son ka sosai wallahi. Ni da kai mutu raba.
Mutuwa, mutuwa. A mutuwa ba yanzu ba yau wata rana.
Na ce mutuwa za ta raba, shi yasa nake son ka.
Lalo.
Kurman So.
Ai fitalolo ba ƙaramin son ka nake. To da abin da ke ji da shi, ki je ki turo mai nama min ki.
Tabɗijan, wallahi sai ku ka ga mai rama min.
Kurman So. Mashirin shirin Isa Ayaki.
Da ke ta san rai na ragargaza ta in karya ta.
Mu ba za ka dinga kana mana rai hankali ba, mu za ka warware.
Ba haka ya kamata ba.
Ɗaukar nauyi Malam Wikid Zaitawa.
Sai da aka nuna Allah ne, sannan yaran nan suka damfara ne da ƙasa.
Mataimakin mashirin shirin Gambo Gwammaja. Ba da umarni Aminu Arrahu 747.
Zai dinga zuwa muku ne a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Kurman So.